Allah, bari zan samu lokaci zan ƙara shafa kanka. Idan kuma ka isa ka haifi a fagen ilimi, zan shata maka layi ka tsallako. Ka tsallako in dai haifaffe ne kai, malaman ka sun karanta ma kuma ka fahimta, to ka tsallako, zan jinjina nauyinka kuma zan ƙara nuna wa duniya ƙarya kake yi. Kai ba komai ba ne wallahi, daga kai hakka kisan ban raga ko ɗaya daga cikin ku ba. Duk wanda yake ganin dama dama to ya zo ya ɗora hannunsa ya dafa ya gani. Zan kunna muku bidiyon rashin kunyar da suka yi wa dakta, zan kuma baje su.
Bawan Allah da suka yi magana.
To da farko za mu fara da assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu sa muku wannan bidiyo na wannan malami da yake cewa bari ya sa ma mutane bidiyo na wasu matasa wanda suke ikirarin cewa su malamai ne. To kafin mu sa muku, bayanin da za mu fara muku a nan shine, wato a halin da ake ciki yanzu muna cikin wani yanayi da kuma wani lokaci da Allah ya kawo mu inda malamai ba sa tsoron Allah kuma ba sa wato kiyaye abin da addinin Musulunci ya koyar na adalci da kuma kyautatawa ga abokin wato husuma ɗinka ko hamayyanka, musamman wanda kuka samu saɓanin ra'ayi da shi. Abin da yake faruwa a cikin bidiyon nan, akwai wasu malamai guda biyu ko kuma wanda suke kiran kansu malamai, ɗaya ana kiran shi da Anas, ɗaya kuma ana kiran shi Kakisu, dukansu mutanen Kano ne. Inda ba su da wani aiki a halin yanzu sai dai su zauna su zagi wancan malami, su yi ƙarya ma wancan malami, su yi sharri ma wancan malami. Inda har ta kai ta kawo yanzu suka zo suna wasu maganganu a kan shugaban ɗariƙan Tijjaniya, wato Sheikh Ahmad Tijjani. Suka zo suna wasu maganganunsu na banza har suna cewa wai shi ɗin an same shi yana buga kuɗin jabu a zamaninsa. Inda ɗaya daga cikin matasa kuma zaƙaƙurai, shi ma wanda yake a garin Kano nan Najeriya, wani malami yanzu yana mai musu da zafafan martani akan abin da suke wato aikatawa. Inda a cikin maganganunsu suna ƙoƙarin su nuna cewa shi malamin nasu wanda suke koyi da shi, wato Ibn Abdulwahab, wanda har ake musu taken da cewa su ɗin Wahabiyawa, suka zo suna wani magana akan cewa ai shi malami ne, ai shi kaza, ai shi kaza. Wanda duk duniya ta sani duk wasu manyan aƙidu da ake da su yanzu munana a duniya, to an sani mabiya wannan tafarki na wannan ɗan Abdulwahab ɗin ne. Tun da kan Boko Haram da muke fama da su a Najeriya, ISWAP, Lakurawa, to duka waɗannan masu irin wannan tsatstsauran ra'ayin mabiya tafiyansa ne. Sannan a sauran ƙasashe da za ka ji irin su Al-Shabab, ISIS da dai sauran ire-irensu, dukkan ka bibiya za ka ga masu bin irin wannan tafarkin ne. To da haka abin nasu ya samo asali ne. Duk wanda baya kan tafarki irin nasu, to ba su da aikin sai dai su zage shi, su ci mutuncin shi, su yi masa ƙarya, ko kuma in ka faɗi magana kaza ka faɗa su canza maka ita, su juya maka ita domin su ruɗi ƙwaƙwalen waɗanda suke da ƙarancin ilimin addini su ɓatar da su. Da haka shin idan muka bi cikin wannan bidiyo za mu gani shin da gaske shugaban Tijjaniya ɗin yana buga kuɗin jabu ɗin, shin me ma yake faruwa? Idan kuka bi cikin wannan bidiyo za ku ga yadda aka nuna musu cewa ƙaryarsu ta sha ƙarya kuma ba su kai ba. Duk da dai bidiyon ƙaramin bidiyo ne wanda aka taƙaita shi ƙwarai na 'yan mintuna. Da haka ku biyo mu ciki domin ji da gani, kuma da share ɗin wannan bidiyo, kuma ku yi mana liking a kai domin fa'idantuwa da abin da ke ciki. Muna muku fata alkhairi, mu je zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم على آله Haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa domin baje ƙaryan masu ƙarya da kuma wato yin raddi ga waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta barranta daga gare su da dukkanin hujjoji kuwa. Ai idan da a ce Malam Kakisu da Anas suna da kunya, da ba za su ƙara nuna fuskarsu a social media ba, ba za su ƙara yadda su zauna a wani majalisi su sa kyamara su ɗauko wani malami ko wani littafi su ce wai za su yi challenging ɗinsa. Wani kuma wanda yake da hankali, wanda yake da nutsuwa, yake neman shiriya, ya tsaya ya saurare su ba. Wallahi ni ba na tunanin akwai mutumin da yake neman shiriya, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske ita ce a gabansa, da zai ƙara saurara wayannan mutum biyu da ma da yawa daga cikinsu. Yanzu zan sa muku wannan bidiyo, za ku gani yanda suka zo. Dakta wanda jami'a ta shaida ya kai kimma ta daktora a bahasi ya yi magana, amma wasu 'yan teburin mai shayi su zauna su sa kyamara su ce wannan magana ba haka take ba, kuma wai duniya ta saurare su, kuma a dinga yaɗawa ana tunanin cewa wannan abun wai gaskiya ake yaɗawa. Ai malam, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan ilimi a Najeriya, Allah ya ji kan tarbiyya da sanin ya kamata a Najeriya. Ai gaskiya wannan tsarin da muke kai gaba ɗaya ya sauka daga tsarin ilimi. Ba duniyar da ake yin wannan in ba duniyar mahaukata ba. Dakta mai shahada ta jami'a, jami'a kamar Bayero ta jinjina nauyinsa, ‘yan waɗanda suke da bambancin aƙida da shi su kewaye shi, su gama caje shi, su ba shi kwali, su ce ka zama dakta. Amma wasu 'yan teburin mai shayi, 'yan gudun makaranta da ba su kai a kira su ɗaliban ilimi ba, wai su zauna su ce wai za su baje maganar da wannan daktan ya faɗa. Wallahi tausayi kuke bani. Kwanan baya na ritsa ku. Kai in kana da kunya ma ka ƙara fitowa kai magana akan wani raddi ko ka ce za ka warware wata magana ta ilimi. Ai an tashe ka daga aiki. Ai ba ka da shauran wata magana a fagen ilimi. Wallahi tallahi sa'a ma ka ci kawai, saboda wannan abin jiya da daddare kawai ina duba wani abu na ga bidiyon ka, kawai ne dariya, na ce ikon Allah, bari zan samu lokaci zan ƙara shafa kanka. Idan kuma ka isa ka haifi a fagen ilimi, zan shata maka layi ka tsallako. Ka tsallako in dai haifaffe ne kai, malaman ka sun karanta ma kuma ka fahimta, to ka tsallako, zan jinjina nauyinka kuma zan ƙara nuna wa duniya ƙarya kake yi. Kai ba komai ba ne wallahi, daga kai har Kakisun ban raga ko ɗaya daga cikin ku ba. Duk wanda yake ganin dama dama to zo ya ɗora hannunsa ya dafa ya gani. Zan kunna muku bidiyon rashin kunyar da suka yi wa dakta, zan kuma baje su.
Bawan Allah da suka yi magana akan su Shehu Tijjani, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya, Malam Abubakar Maɗatai, ya yi ƙalubale. Yake cewa ga Shehu Tijjani a cikin ɗabaka ta malaman fikihu, kamar yadda ya faɗa. Wai Shehu Tijjani ne a ɗabakan masana fikihu. Saboda haka yana tahaddi a kawo masa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, shi ɗan wace ɗabaka ne?
Ɗabakar masana fikihu.
Eh, wai saboda wai sun yi zamani ɗaya da Shehu Tijjani da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. To a ƙarƙashin wannan da ɗar cin bakin da nake so na yi shine mu gane cewa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ba fa sa'an Shehu Tijjani ba ne.
A ba shansu.
Ya yi sa'a da ubansa fa. In baka ce ma kakansa ba ce.
Kakansa ba.
Lokacin da aka haifi Shehu Tijjani, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab already yana da shekara 35 a Ya riga ya girma, ya manyanta, ya zama malami, ya haifi 'ya'ya ma.
Ƙwarai haka. 35 kuwa ai ba nan ba.
Wanda duk ya baka shekara 35 ya yi jika da kai.
Ya yi jika da kai.
Saboda haka kawai dan an haife ka lokacin da mutum ke shekara 35, wannan baya nufin kai ɗin ka zama ɗan ɗabakarsa.
Ba shi.
Ballantana ma ka ce ba za ka yi muƙaranar su.
Ƙwarai ƙwarai.
Sannan mutum ko ɗan gidan makafi ne kuma ƙanwarsa ta yaye shi, ya ce bai san a wane fage Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya fice ba.
Ina, ina, ina.
Ai mutum ko makaho ne ai ba zai faɗi haka ba.
Ai jahili, wataƙila jahili ya faɗa.
Ko mai son zuciya.
Jahili ma murakkabi, amma dai amma mai Ko ɗalibin ilimi.
Mai hankali dai nutsatse ba zai faɗi haka ba. Yawwa, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab littattafansa sun cika duniya, suna nan a kasuwa ana siyarwa. In ka je ka biya da kanka za ka yi mai gida. Za ka yi mai guri da hannunka.
To jama'a, kun ji abin da suka faɗa, Maulana Dakta ya faɗa a cikin laccarsa cewa Shehu Tijjani yana cikin ɗabaƙa ta fuqaha, sannan a kawo masa inda aka faɗi Muhammad bin Abdul Wahab, shi kuma a wace ɗabaƙa malamai suka sa shi. Idan ka je ka duba kutub na tarajim na ahli tasawuf wanda aka yi su bayan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga an sa shi a ciki. Sannan littattafan fiqh da ake yin tarjamar malaman fiqh, kamar wannan ɗabaƙoƙin da zan karanta muku, tunda shi ba maliki ne, zaka ga duk malaman da suka yi rubutu a wato ɗabaƙa ko kuma a alam na malaman malikiya, zaka ga sun sa Shehu Tijjani a cikin radiyallahu ta'ala anhu. Zan ba mu misali da littattafai guda biyu. Littafi na farko shine Shajaratun Nuri Azzakiya. Wannan littafin Shajaratun Nuri Azzakiya, wato fi tabaqatil malikiya. Duk wanda ka gani a cikin wannan littafin, wato ba maliki ne. Ana magana akan ɗabaka ɗabaka, sai ya zo ɗabaka ta alkhamisatu wal ishirun, ɗabaka ta wato 25, yana kawo malaman da suke malikawa wanda ya wato jinjina nauyinsu sun kai a fagen ilimi. Sai ya tarjama ta 1513, ya ce: Abul Abbasi Ahmad ibn Muhammad bin al-Muktari bin Ahmad Sharif At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa annabi. Ice al-alimu al-amilu al-mutasawwifu al-arufu billahi ar-rabbani al-waliyul kabiru al-qutubu shamiku shahiru, la ilaha illallah. Ka ji fa kai, ka duba Shajaratun Nuri Zakiya ta ɗabakar malikawa, gashi ana maganar abin da kuka kore. Yanzu wannan ina maganar hankali a nan gurin? Waye zai saurari wa'annan mashirmatan ya ce wai shiriya yake so su nuna masa a duniyar ilimi, a fagen ilimi? Ilimi ya yi gabas tun ku kuma kun nausa kun yi yamma, kwata-kwata ba ku haɗu ba wallahi. Ba tsoron Allah, ba gaskiya, ba amana, sannan ba kwantar da kai a nemi abin da ba a sani ba. Idan malami kamar wannan bijimin malamin zai faɗi magana, ba za ka iya zuwa kai bincike ba, kawai jikinka yana karkarwa ka zo ka sa kyamara ka ci masa mutunci, to za ka yi ta kwaye tsiraicinka kana yin sama ba wando, yara ƙananu suna ganin ɗinka. Allah ya kiyaye. Ka je ka karanta kana za sitin ba'idin wa halin mufidin. Idan aka ce za sitin, malamai suna cewa rajulun za sitin ko zu sitin, ana cewa wanda yake wato rajulun mashhurun lahu zikrun hasanun, kuma wasu ma sukan ce bainal ammati wal khassati, wanda daga magarin mutane kowa ya san ya kai a fagen ilimi. Lahu bil maghribi wa ma walaha ashabun wa atba'un kathiruna wa yataghaluna fi ila haddin yafuqu al wasf wa yu'azzimunahu ta'ziman baligan wa yasifunahu bi sifatin azima wa akhlaqin karima wa yansibuna ilayhi an-nahy an ziyarati al-quburi wa ba'd ahli al-ilmi wad-dini yusni alayhi wa yasifuhu bil ilmi wal ma'rifati. اشتغل بطلب العلوم الأصولية والفروعية والأدبية حتى رأس فيها وحصل أسرار معانيها، وقرأ على الشيخ المبروك بن أبي آفية التجاني المضاوي مختصر خليل والرسالة ومقدمة ابن رشد والأخضري، فكان يدرس ويفتي وله أجوبة في فنون من العلم أبدى فيها وأعاد وحرر المعقول والمنقول وأفاد. لا إله إلا الله. Me kake nema a gaya maka, ɗan saurayi, game da wannan bijimin waliyin shi Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu? Da abin da ake faɗa, wato ya ce a shekara ta 1171 Shehu ya tafi ƙasar Fas, wasa mi afiya shay'an min alhadisi wala iya Sheikh Tabib Tayyib Alwazani wa Sheikh Ahmad As-Saqali, summa rahala litilmisan wa aqama biha yudarrisu at-tafsira wal hadisa wa ghayriha wa ghayrihima, wa hajja sana 1086 ba'da mi'a.
Ya je aikin hajji Maulana Shehu Tijjani, wa marra bi Tunis wa aqama biha muddatan, wa fi tariqihi lil hajji laqiya alaman wa afada wastafada wajtama'a bi kasirin min al ulama al akhyar wa raja'a ba'da hajjatil lifas summa rahila litawat wa azina lahu fi talqini ko wa uzina lahu fi talqini. To ku je ku karanta, ɗaliban ilimi, tunda na fito gashi sharan sun Nuru Zakiya wanda yake magana akan wato ɗabakar Malika. A duba ɗabaka ta 20 ta 25, za a ga Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala an yana cikin su. Da aka yanzu magana dakta gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Ɗaliban ilimi, ku yi alƙalanci. Wa'annan mashirmatan da suka zauna ƙarya suka sa kyamara suka faɗa ko ba ƙarya ba? Sun zama 'yan teburin mai shayi kawai kuka zauna kuka yi molan kanku. Ai ni na ɗauka za ka ɗauko wani littafi ka ce ga Muhammad bin Abdulwahab a ɗabaƙatul muhaddisin, wane a mujalladi na kaza ya yi tarjamarsa, ya ce muhaddisun fadilun hafizun sikatun, ko ka ce a cikin ɗabakar fuqaha, ko kuma a cikin mu'arrikin, ko a cikin ɗabakar wato waɗanda suke bulagha, ko da wata ɗabaka. Mu yanzu abin da muke jira kenan. Da haka maganar dakta tana nan, ba abin da ya tashe ta. Wannan abin da kuka yi molanka kuka zauna kuka yi. Zan ba mu misali, mu duba littafin Al-Yawaqitu Thamina fi Ayani Mazhabi Alimin Madina. Shi ma wannan littafin na Muhammadu Bashir Zafir Al-Azhari. Mu duba shafi na 59. A cikin shafi na 59, wannan malami ya yi tarjamar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi ma a cikin bayanin da yake kawo akan malaman mazhabar Malikiya. A shafi na 59 ice: Ahmad ibn Muhammad bin Muktar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim al-Sharifi at-Tijani al-Shahiru al-Qudwa al-Kamil al-Arif ar-Rasiku Jabal Sunna والدين العلامة الدراكة المشارك الفهامة الجامع بين الشريعة والحقيقة نادرة الزمان ومصباح الأواني. قال الكتاني: كان رحمه الله أحد علماء العاملين والأئمة المجتهدين ممن جمع بين شرف الجرثومة والدين وشرف العلم والعمل واليقين والأحوال الربانية الشريفة والمقامات العلية. Da kake so a gaya maka? Wannan shine wato maulan.
To wannan kenan. Duba da yanayin bidiyon, idan muka ce za a sa duka zai yi tsayi sosai. Ko a iya haka, mai neman sanin waye Shehu Tijjani, kwalitin shi da matsayinsa a gurin malamai da kuma irin gudunmuwan da ya ba wa addini, to mutum an masa highlighting kaɗan zai iya zuwa cigaba da bincikawa domin ya tabbatar. Su ma masu sukan nashin son zuciya ne. Masu maganganu an yi kaza, an yi kaza, waye, duka dai abu ne in ka rasa me za ka yi sai ka ƙirƙiro duk ƙaryan da ka ga dama. Kuma hakan yana faruwa ne ba wai don wani abu ba, saboda a wannan watan ne aka haifi Shehu Tijjani. To tunda a wannan wata aka haife shi, dole ne za ku ga masoya mabiya za su riƙa yin wasu abubuwa da suke da alaƙa da shi. Ko da a Facebook ka ga ana rubuta muna taya 'yan uwa murnan watan zagayowar haifan Shehu Tijjani, a ɗan rubuta wasu abubuwa, Shehu Tijjani ya ce kaza ko Shehu Tijjani ya yi kaza. To wannan abun shi ne ke ba maƙiya haushi. Su kuma me za su riƙa fitowa da shi na su riƙa zagin mutane su ci mutuncinsu. Maganar da na fara kawo muku akan maganan buga jabun kuɗi waye, duk da dai magana ce mara tushe wanda ba ta da asali, babu ita ma a littafi. To magana ce kawai wanda suke ƙirƙiranta kawai suke kawowa domin su ɓata wa masu so, wato masoya rai. Duk da za ka samu a cikin su masu irin wannan maganganun ma, Allahumma ‘yan kaɗan ne ake samu wanda suka, ko kuma in ce ma kusan in ce mutum ɗaya ne ma fara ƙirƙiro wannan maganar ta ƙarya, inda dai magana ce ta banza kawai. Wanda da yawa daga cikin su kansu masu sukan ba za ka ji suna wannan maganan ba, ko su ce sun yarda da ita ko kuma sun tabbatar ko wani abu irin wannan. Inda dama ƙarya ce kawai ƙirƙira ka faɗa, shaci faɗi ne. Abu ne kamar wasa za a faɗe shi kuma shi kenan sai ya bi social media, shi kenan a ruɗe mutane. In ka ce meye asalin maganar, ina aka samo ta, meye farkonta, Wani littafi da sauransu ba ka taɓa samu ba, ƙarya ce kawai aka ƙirƙira aka manna. To wannan shi ne, amma kamar yadda na gaya muku, ainihi dai yana faruwa ne saboda yanzu muna cikin watan da aka haifi Shehu Tijjani, ana tarurruka da suka shafi rayuwarsa, ana faɗin abubuwan da yawa addini hidima da sauransu, da kuma rubuce-rubuce a social media a kan shi duka dai. To wani abun ne su kuma maƙiya ke so sa musu rai, sai ta fito da wasu abubuwan da su ja hankalin mutane, su ɗauke hankalin mutane daga abin da ake mai muhimmanci zuwa abin da ba shi da muhimmanci, wato jayayya da husuma, wanda su dama a nan suka ƙarfi. To Allah ka mana maganin maƙiya a duk inda suke. Ina ga za mu taƙaitu da wannan bidiyo. In Allah ya ba mu dama za mu kawo muku ci gaba, in kuma Allah bai sa mun kawo ba dai, ko a iya nan dai mun wadatu da abin da ya kamata. Mai son ya samu cikakkiyar masaniya akan waye Shehu Tijjani, to in ka rubuta Shehu Tijjani za shi a social media ka dinga ganin abubuwa sai ka gaji, musamman a wannan wata. Yawwa, to wannan shine. Sannan kuma mutum zai iya searching ɗin wato Said Ibrahim Aisami a Facebook domin ya ga wannan malami, irin karatuttukan da suke zubawa akan Shehu Tijjani ɗin da ƙarin haske a kai duka baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.